Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta dage wajen neman siyan ɗan wasa Jamal Musiala.
Wannan ne karo na uku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fara taka kakar La Liga da tagomashi.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta dage wajen neman siyan ɗan wasa Jamal Musiala, amma ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na matsa ƙaimi wajen shawo kan ɗan wasan da ya dawo ƙungiyar. Kamar yadda majiyoyi suke bayyanawa, ƙungiyar ta La Liga tana ɗaukar fitaccen ɗan wasan Bayern Munich a matsayin babban abin da take nema a kaka mai zuwa domin ƙarfafa gaban ƙungiyar. Madrid ta ba da fifiko wajen siyan Jamal Musiala sakamakon raunin da ɗan wasa Brahim Diaz ya samu. A wajen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Brahim Diaz dole ne ya samu sauƙi cikin sauri a wannan kakar wasa, wanda suke sa ran zai iya dawowa a cikin watan Disamba, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke buƙatar hawa matakin farko a gasar La Liga ta bana. Sai dai zawarcin Jamal Musiala da Real Madrid ke yi ba zai zama mai sauƙi ba, inda ƙungiyar Manchester City da manyan ƙungiyoyin Premier ke zawarcin ɗan wasan. Manchester City ce ke gaba wajen neman siyan ɗan wasa Jamal Musiala, kamar yadda majiyoyi suka bayyana, musamman ma cewa Manchester City ita ce ƙungiya da ta fi bayyana sha'awarta kan ɗan wasa Jamal Musiala. Matashin dai yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2026 da Bayern Munich, kuma duk da ƙoƙarin da ƙungiyar ta Bayern Munich ɗin ke yi na shawo kan ɗan wasan da ya tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar, kawo yanzu har yanzu ba a samu yadda ake so ba. Sai dai an bayyana cewa Manchester City ta yi hasashen cewa za ta iya gabatar da tayin da ya kai euro miliyan 100 ko 111 kan ɗan wasa Jamal Musiala. Wataƙila hakan ba zai isa ya shawo kan Bayern Munich ta bar ɗan wasan ya tafi ba, amma hakan na iya sawa a buɗe ƙofar ciniki domin tattaunawa kan ɗan wasan. An fahimci cewa Manchester United da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a taƙaice su ma suna nuna sha'awarsu kan ɗan wasa Jamal Musiala, wanda ya kasance ɗan wasa matashi. Sai dai kamar yadda al'amura ke tafiya wajen siyan ɗan wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City su ne ke kan gaba wajen nuna sha'awarsu kan ɗaukan ɗan wasa Jamal Musiala. A nasu ɓangaren kuma, Manchester City suna farin ciki da nuna cewa ɗan wasa Jamal Musiala ya fi son ya koma taka leda a Ingila.
Wannan ne karo na uku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fara taka kakar La Liga da tagomashi. Barcelona tana matakin farko akan teburin La Liga da maki 18 sakamakon lashe wasa shida da ta yi a jere da fara kakar nan. A ranar Lahadi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙarƙashin koci Hansi Flick ta je ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal da ci 5-1 a karawar mako na shida a babbar gasar ta mola ta Spaniya. Kawo yanzu Barcelona ta zira ƙwallo 22 a raga daga wasa shida, inda biyar ne suka shiga ragarta a La Liga. Wannan shine karo na uku da Barcelona kan fara La Liga da kafar dama, guda biyun da ta karawa sama da shida ba tare da rashin nasara ba, kuma karo na bakwai da Barcelona kan sa ƙwazo ta fara kaka a dukkan fafatawa, sai dai biyu daga ciki ta haura yawan karawa shida tana yin nasara. Mai horarwa Tata Martino shine ya nasara a cin karawa takwas a shekarar 2013 zuwa shekarar 2014, sai kuma koci Ernesto Valverde wanda ya yi nasara bakwai a jere a shekarar 2017 da shekarar 2018. Shi kuma Hansi Flick, koci na yanzu, ya ci shida daga wasa shida da fara La Liga a kakan nan. Ranar Laraba, Barcelona za ta karɓi bakoncin Getafe a wasan mako na bakwai a La Liga, inda Hansi Flick ke fatan ci gaba da kafa tarihi a gasar La Liga. Sauran kociyan da suka ja ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da lashe wasa shida da ta fara a kaka sun haɗa da James Bellamy a shekarar 1929, sai kuma John Sirop wanda ya yi a shekarar 1990. Haka shi ma Louis van Gaal ya yi wannan bajintar a shekarar 1997, da Pep Guardiola wanda ya yi a shekarar 2009, da kuma Tito Vilanova wanda ya yi a shekarar 2012.